Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 30. Tana tsaka gida lokacin almajirin Minal yana mata sharar baranda. Ita kuma ta kinkimo jarkan man mai warin kalanzir. Sai kawai suka yi ido huɗu da Minal, ta mata dariya. Hakan ya saka wa kufula Sadiya ta ce, "Wai me kika mai da ni ne, Minal? Sai yake kallo na kina min dariya kamar wata mahaukaciya kika gani." Dariya ta ƙara yi a karo na biyu, sai Sadiya ta ce, "Komai mutum ya yi je shi da Allah, domin Allah yana can a madakata yana jiransa. Duk daren daɗewa akwai mutuwa, sannan akwai hisabi. Shi dai Ubangiji baya yafe haƙƙin wani akan wani." Ɗan da Minal dai sai ta ji ta kasa cewa komai, domin zuciyarta ta fara raya mata ko dai Sadiya ta gane ita ta mata sata, kuma ita ta zuba mata kalanzir a cikin jarkan manja. Domin yanayin furucinta ya bayyana kamar dai akwai wani abu. Ɗakin da kawai ta wuce ba tare ta ce komai ba. Da yamma Sadiya ta masa waya, ta ce za ta je gidan Hajiya. Bai musa ba, dan ya san wani neman wajen zama ne za ta je. Dan Hajiya dai ba ra'ayin da take yi ba. Sannan kuma ya san tana zuwa za ta dawo akan sawunta. Tunda ba ma lallai a ƙare mata magana daga gaisuwa ba. Ko da ta je gidan Hajiya, ta samu Hajiya zaune a gindin murhu tana tuƙa tuwo. Sai goge ido take yi saboda hayaki. Ta amsa mata babu yabo babu fallasa. Dan Sabiba ma ba sa gidan sai ita kaɗai. Tabarmar da aka shimfiɗa a wajen ta zauna. Ko Khalifa Hajiya ba ta yi magana ba sai da ta rufe tukunyar. Bayan ta gama tukawa ta taso ta shiga ɗaki. Ta jima sannan a shalaƙe ta fito ta zo ta zauna a can bakin barandar. Sadiya ta ce, "Dama wata magana na zo da ita." Hajiya ta tara numfashinta da faɗin, "Sadiya, ni ba na son ki ni bibi da gutsuru tsoma. Wace irin magana ana zaune ƙalau? Dama duk mace ai sai ta yi haƙuri a gidan miji. Sannan dama idan kika san ma ba ki kaɗai ba ce, sai dai ki kau da kai, saboda wani namijin idan baya ra'ayin ɗaya ya fi ra'ayin ɗaya a cikin matansa, sai dai wacce baya ra'ayi ta ɗauki dangana. Idan ma ta ce sai ta yi yadda take so, tabbas iska tana yawo da mai kayan kara ne." Da kai Sadiya ta yi suka ido huɗu, Hajjiya ta kau da kai gefe, sai Sadiya ta ce, "Ba akan wani abu ba ne dama. Kin san ina sana'ar kayan sanyi. To shine in NEPA suka cire wutar ɓangare na, shi kuma ya ce sai ina biyan kuɗin wuta." Hajiya ta tare mata numfashi da faɗin, "Ai yayi daidai. Kina neman kuɗi kuma a ce sai ya biya miki kuɗin wuta? Ko shi yake ba kuɗin cinikin yake sakawa a aljihunsa?" Girgiza kai Sadiya ta yi, dama ta san ba za a mata adalci ba. Hakan ya sa ta ce, "Yanzu ai na ce zan ke biya, amma kuma bai sa a mayan ba. Ana zuwa neman kayan sanyi ina cewa babu, kada kasuwar ta mutu, shi yasa dama na ce bari na zo na faɗa miki ko za ki masa magana." Hajiya ta ce, "Sai ki ɗauki na annabawa, ki jira lokacin da idan ya gama busar iska zai sa a gyara miki. Abinda sana'ar da yake tafi goma? Ko kin ɗauka ban sani ba ne? Tun da Lila ta kiya sai a koma caca. Ayan da yake caska kuɗi a wannan gidan da ke matan da suke son miji ne, da ko aikin haji ne ma kin biya wa Nasir. Tunda ta dalilin zaman gidansa da albarkarsa yake samun kuɗi." Shiro Sadiya ta yi, ta ma rasa me za ta ce, sai kuma ta daure ta ce, "Yanzu kawai na ya ƙare, kuma na faɗa masa ya ce ba shi da kuɗi, ita kuma ta ce babu gas, ya ce zai siya mata." Hajiya ta katse mata hanzari wajen faɗin, "Ya isa Sadiya, na gaji da jin ƙorafinki. Ai da tun da kin ɗauko ƙafafu da ciki turtsi turtsi, ki ga kaza sarkin haihuwa. Na san sai dai ƙorafe ƙorafenki ne zai kawo ki. Allah na tuba, gawayin me? Duk neman kuɗin da yake, ai ke ma ya dace ke ciyar da kanki. Kuma da yake maganar gas, ni ba ki ga abin da nake amfani ba. Tun da gas ɗin ya ƙare sai kawai mai baro na gani da itace Nasir ya aiko. Tun da ya haɗu da mace mai jan akala da ragamar rayuwarsa, sai dai mu zuba ido." Sadiya ta ce, "Amma ni ma ai haƙƙina ne ya saya min. Kuma duk arzikin da mace take da shi, Allah bai ɗora mata ɗawainiya da kanta ba. Ko da ta fi mijin nata kuɗi, haƙƙinta na komai yana wuyansa. Sai dai idan ita ce ta ga dama bisa kyautatawa." Hajiya ta ce, "Yi min wa'azi Sadiya, kin san ai niki da kuma ce babu abin da na sani." Sadiya ta ce, "Ba haka ba ne Hajiya. Wallahi jiya da na fita gidan kaka na dawo na rasa jakata da nake saka kuɗaɗe na a ciki. Sannan jarkar manja na tarar da kalanzira a ciki." Tun bata kai aya ba Hajiya ta ce, "Ba kiya fitar da zakka ne? Ai dama wanda ba sa fitarwa da dukiya zakka su asara take fadawa." Kallon Hajiya kawai take yi sai kuma ta ce, "Ai sana'ar tawo bata kai manzalin da zan fitar mata da zakka ba. Ina sadaka dai." Hajiya ta ce, "Ke kika sani, da yake matsaloli ne suka bibiye ki shine kika zo kina zana min kamar mai biya min karatun hadda. To sai ki ɗauki kafa ki koma inda kika fito. Ko a tunanin ki zan zaɓe ki ne in ajiye ya terminal akan maganar siyan gawayi da gas? Ai wata kusa tafi wata. Kin ga tafiya ta." Hajiya tana kaiwa nan ta tashi ta shiga ciki. Ta ɗauko robar da za ta kwashe tuwo ta yi wajen murhu. Khalifa sai kallon ta yake yi, abin da kai ce ko ufan bata ce masa ba. Wai yana jikanta ɗaya tal duk duniya. Haka ta baro gidan ranta yana ƙuna, tana tafiya tana ta addu'a da karanta sunayen Allah akan ya kawo mata mafita. Ƙaran wayar ta ne katse mata tunani, ta ɗaga, ganin sunan ƙawarta Nur. Tana ɗagawa ta ce, "Albishirinki." Sadiya ta ce, "Gora fariƙal." Nur ta ce, "Sunan mu ya fito a wannan tallafin da muka cike. An ce gobe za a je a karɓi 75,000." Sadiya kawai sai ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Sai da ta faɗa sau uku, Nur ta ce, "Wannan hamdalar fa?" Ta faɗa tana dariyar tsokana. Sadiya ta ce, "Wallahi kawai wata hikima ce ta Ubangiji, Allah maji roƙo ne. Duk wanda ya dogara da shi zai kawo masa mafita. Na san wannan sakamakon addu'a ta ne da ne da yaƙini." Nur da bata san komai ba, sai ta ƙara mata ƙarfin gwiwa, ta ce idan sun haɗu goben za su yi maganar. Ko da Nasir ya dawo ta faɗa masa cewa ya saka a mayar mata da nefa, za ta biya kuɗin, sai nuna mata ba yanzu ba. Ai ta ƙyale shi. Washe gari suka je suka karɓo kuɗin, duk da sun samu layi. Dama NIN number da BVN ne ake buƙata. Da aka cike aka yi musu hoto, sai aka ba su ATM mai ɗauke da kuɗin suka cire, suka tafi gida. Sadiya ran ta fari ƙal. Lokacin da ta dawo sai daga in nefa su biya ƙofar gidan wani maƙocinsu. Daga can gaba suna mai masa da wutar da suka yanke. Ai ta yi masa magana ta biya suka mai mata da tata wutar ɓangaren nata. Minal ta fito daga ɗakin ta sai kawai ta ga hasken kwan ƙofar ɗakin Sadiya ya kawo. Hakan ya tabbatar mata da cewa an maiwa da Sadiya nefa. Ranta ya kai kololuwa wajen ɓaci. Ta kufula tana jiran ya dawo don a tunanin ta shi ya saka aka mayar da wutar. Lokacin da ya dawo, Sadiya ta fara jiyo hayaniya sosai ana ta tafka faɗa. Sai dai bata san abin da suke faɗa ba. Tana zaune tana cin farar da ta siyo, sai gashi kamar an jefo shi yana shigowa ya ce, "Wani shigen ne mai miki da nefa?" Ya tambaya ransa a matuƙar ɓaci kamar zai hauta da duka. Ko gezo ba ta yi ba, ta riƙe ta ce, "Ni ce na saka aka mayar mun, saboda na ga baka da niyyar sakawa a maida. Ni kuma ina da buƙatar ta, tunda dai bani da galihu a matsayina na matarka da zan samu wutan nefa a ɓangare na, duk da na ce zan biya. Shi ya saka da na gansa a unguwar suna mayarwa da wasu. Na ce su zo su mayar min na biya su kuɗin su." Kallon ta kawai yake yana kisa mai yaushe Sadiya ta zama haka, har take mai masa da martani ko ɗar babu. Minal da take laɓa a ƙofar ɗakin Sadiya don san jin ƙwaƙwaf. Domin ita bata yadda da maganarsa ba da ya ce ba shi ya saka aka mayar mata ba. Gashi kunnuwan ta sun jiye mata. Da ya tsaye nuna ta ya ce, "Hanni zan saka doka a gidana ki ƙetara?" Sai ta miƙe ta ce, "Ka sa an yanke min wuta. Na ce a mayar kawo fitar da maganar bayan ka san sana'a nake yi. Na faɗa maka na rasa jakar kuɗi na amma ko a jikinka. Bayan fitarka daga gidan nan na samu jarkan manja na ɗauke da kalanzir saboda na san ma ba ɗaukan maganar za ka yi da muhimmanci ba ko faɗa maka ban yi ba. Na ce maka gawayi ya ƙare, ka ce baka da kuɗi. Na je na faɗa wa mahaifiyarka amma bata goyi bayana ba. Kaga kenan ni idan na biye maka zan dawo ne babu yanci. Shi ya saka na saka aka mayar min. Saboda wannan sana'ar da ita nake tallafawa kaina." Tana kaiwa nan ta ɗauki ledar farar ta ci gaba da ci. Rasa ma abin da zai ce yayi, sai kawai ya juya fuhu ya fita. Minal da take laɓe bata zaci fitowarsa a lokacin ba, sai kawai ta gan shi. Riya ɓaci ta sha gabansa cike da ƙaraji ta ce, "Tun wuri ka saka in nefa su zo su yanke wutan nan tunda babu yawunka a wajen mayarwa. Kana mai gida mace ta yi abu babu izinin ka? Kinan ka zama mijinta ce? Nan gaba duk hukuncin da ka zartar ba za ta bi ba." Shiru yana nazarin maganar ta. Ya juya kenan zai koma ya sauke wa Sadiya, ya nuna mata bata isa ba, sannan ya saka a yanke mata wutar. Sai kawai ga Sadiya ta fito kamar an jefo ta rai a haɗe, ta kalle su ta ce, "Idan bai zama mijinta ce ba, iya zama mai ɗaukan zigar mace. Wato dama ke kika saka shi aka yanke min wutar ɓangare na? To wallahi tallahi ki fita ido na na rufe. Dan shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Kuma wutan nan yanda aka mayar da ita ta maidu, in dai kuɗin wuta ne zan ke biyan kayana. Amma furucinki ya nuna ba wai kan kuɗin wutan ba ne, bakin cikin sana'an ne kike." Hannu Minal ta ɗiga mata tana faɗin, "A hir ɗinki Sadiya. Na fi ƙarfin ne miki bakin ciki akan wannan sana'ar da bata taka kara ta karya ba." Sadiya tana riƙe ƙugu ta ce, "Guntun gatarinka ya fi sari ka bani." Sai kuwa Minal ta fara masifa tana cewa ta yi mata goron sana'a. Shi kuma yana tsaye ya kasa cewa komai, dan Sadiya ta goge masa hadda. Bai zaci za ta rikice har ta kwata wa kanta ‘yanci ba. Faɗa ne ya kace miya tsakanin su, amma Minal ce take ta kumfar baki, a dole sai an cire wa Sadiya nefa. Ita kuma Sadiya ta ce wallahi babu wanda ya isa ya cire mata nefa. Haka ta koma ɗaki tana faɗin, "Wallahi idan aka cire min nefa sai na kirawo 'yan nefa sun cire wutar gidan gaba ɗaya, sai dai kowa ya zauna babu nefa. In kuwa wani ɓangare na gidan nan zai zauna da nefa, to dole ya kasance nawa ɓangaren ma akwai wuta. Domin ni ma mutum ce, kuma ni ma matar gidan ce kamar yadda yake matar gida." Tana jin suna ta bala'i, ita dai gabanta ma faɗuwa yake yi lokacin da take yin faɗan. Amma ta daure ne saboda ta lura matsawar bata kwata wa kanta yanci ba, to tabbas shan ruwa a gidan masu ya gagare ta. Gashi yanzu za ta yi haihuwa ta biyu, kenan ita da 'ya'yanta za su rayu babu yanci a cikin gidan. Nasir ya sha masifa a wajen Minal don tana faɗin ya zaɓi Sadiya a kanta. Rana akan gado ya kwana shi kaɗai, ita kuma a ƙasa, don kawai ta nuna masa tana fashi. Ta ɗauka zai saka a cire nefar washe gari, sai daga ɗif bai yi maganar ba ma. Hakan ya saka ta saka a ranta dole ta je gida, domin ta kai wa momi kuɗi a je a yi aiki a kansa. Wato ya dawo sai abin da ta ce masa. Sadiya ko a daren ta haɗa mango juice ta zuba ta saka a freezer ɗinta.
Tana ta addu'a Allah ya dora ta akan su. Tunda ta ga dole sai tana katabus wajen yancinta. Tunda babu mai bin bayan ta ya kwatan mata haƙƙinta daga gidansa har gidansa Nasir din. Tun kasuwar kayan sanyi ta dawo, bayan kwana 2 aka sake kafe sunayen 'yan tallafi. Allah da ikonsa sunan Sadiya ya sake fitowa, amma wannan karan banda Nur. Dama wasu an ce har sau uku ma sunansa yana fitowa. Haka ta je ta karɓo kuɗin nan tana ta al'ajabi, duk da ba a mamaki da lamarin Ubangiji. Gashi dai ta yi asara, amma da yake Allah miji roƙo ne ya mai mata a lokaci kankani. Sai ta sauya wajen ajiya kawai, ya zama na ƙananan kuɗi take ajiyewa a gida. Su manyan kuɗin kawai sai ta ba mu almajiranta ya je POS, ta rubuta masa akan numban ta aje a tura mata. Ya zama da bata ma ajiye cash ɗin bare a ɗauki. Minal kuwa wani ta tambaya zuwa gidansu. Ta haɗa kan kuɗin wajen Sadiya wanda ta sata da na wajen Nasir da take masa sata yanda ba zai gane ba. Ko da ya ce zai soke ta a gida, sai ta ce masa ya je za ta hau Napep. Waya suka yi da wani alhajin ta cikin wanda suke hole wasu kafin ta yi aure. Sannan suna shirman sa a waya ma. Haka suka haɗu a hotel, ya kama masa ɗaki suka sheƙe a yasu. Ya mata alƙawarin za ta ji alert mai nauyi. Domin a lokacin wai bankinsa ya samu matsala kuma ba shi da cash. A ƙofar gidansa ya sauke ta, dama ta yi wa Mumi waya. Haka suka fito, Mumi ta tare musu wani mai Napep ɗin. Su biyu ne a ciki, mai Napep da kuma wani a gefensa a zaune. Mumi ta kwatanta musu inda za su kai su. Dan sosai sai an fita ma daga gari, wani ɗan ƙauye ne haka suka yi ciniki. Sai suka yanka musu kuɗi da yawa. Mumin ta dage tana neman ragi, buɗe baki Minal tana dariya ta ce, "Mumi, akwai kuɗi fa. Kuɗi ba matsala ba ne, kawai mu je. Ni biyan buƙata kawai nake so. Ai tunda Nasir har ya fifita wannan ƙazamin matar ta samar aji, sai ya gwammace kiɗa da karatu." Mumi ta ce, "Yaushe ta zama ƙazama bayan na ji ana cewa tsaftar masifa gare ta?" Minal ta ce, "A'a, kawai na faɗa ne." Haka suka ci gaba da tafiya. Suna tafiya, Minal da Hajiya suna tattauna zancen kuɗin da yake a jakar. Mumi ta ce, "Wallahi gwara da kika raba shegiya da kuɗin. Ai da sanin zaman gidan zai gagare ta." Minal ta ce, "Ai bokan nan ko nawa ya buƙata zan bashi. Dama akwai ma wani alƙawarin kuɗi da aka yi min." Sun saki baki suna ta zuba. Ba su da cewa bai san waye mai Napep ɗin ba. Kawai mutane in suka shiga Napep ko mota haya sai su saki baki suna ta zance. Wani ma sirrinsa zai ke ta faɗa. Abubuwa dai barkatai, ba a taka tsantsan. Duk abin da suke masu Napep ɗin suna jin su, sannan suna ta yi wa juna magana da ido. Dan sun gama shirya komai ba tare da sun sani ba. Sai da suka yi nisa a tsakiyar daji, gaba babu kowa haka ma baya. Sai kawai mai Napep ya taka birki ya tsaya. Mumi ta ce, "Ya dai?" Ya ce, "Mai ne ya kare, shine zan zuba wani." Minal ta ce, "Dan ma kana da akwai, da yanzu a nan ina za a samu wani mai?" Mai Napep ya ta ɓangaren Mumi, ɗayan da ya fito ta ɓangaren Minal. Dama majiya ƙarfi ne. Asali ma ba masu Napep ba ne, arowa suka yi a wajen abokinsu don su yi damfara. Sai kuma tsautsayi ya faɗa a kansu Mumin. Duka suka yi wasu Mumin, suka ƙwace jakan Minal da wayoyinsu. Sai da suka masa lilis sannan suka shiga Napep ɗin suka kwasa a guje. Suka basu ya sha'anin tsakiyar hanyar tsakar daji. Kowace tana murƙususu don hatta bakinsu da hancinsu ya sha naushi. Ba su ma da ƙwarin gwiwa haddace lambar jikin Napep ɗin. Umma da tsananin faɗuwa gaba take kallon kullun maganin guda biyu da bokanya ta bata. Tana jin tsoron tunkarin sabuwar gawar tare da taraddadin kar ta je asirin ta ya tono. Domin tana ganin ta ya za a ce daga kafe satta magani ya bi iska kowa zai suma. Wannan lamari ne mai girma. Sai dai tunda ta yadda da aikin shirin bokanya, sai ta cire kokonto a ciki. Tana rayawa a ranta wannan lokacin sai an samu nasara fiye da lokacin da aka faɗi babu nasara, wanda Aliya ta yi aikin cokali. Sannan wannan lokacin ba za ta yadda ta yi asarar kuɗin da aka biya na maganin ba. Sai da ta sako daga baran da ƙofar ɗakinta, ta shiga tunanin ya za a yi da Abba. Tunda dai ta san yana masallacin. Sai dai tana sai an yi sallar isha yake dawowa. Hakan ya saka ta ji dama dama wai kibiya a ido. Fitowar ta daga gida kenan, ta tsaya tana kalle kalle. Tunda dai ta san ita inda za ta je aiwatar da aikin nata aiki ne mai haɗari. Sai dai dole ta taka tsantsan wajen tafiya gidan Malam Kalla. Saboda yanzu dai ai maganin bai fara aiki ba. Tunda sai ta ji ta fesa maganin ne kowa zai suma, sannan bakin kowa ya mutu. Kuma ko da wani ya gani babu mai tambaya kamar yadda bokanya ta faɗa. Ko da ta tafi tana jin tsoro yana ƙara mamaye ranta. Sai dai mugun nufinta akan Jidda na sai ta dawo da ita ƙarƙashin sun kaskantar da ita. Ibrahim ɗin da ya zama gatanta sun maido da shi, soyayya Aliya ce take mulki a cikin zuciyarsa. Hakan ya saka ta ji wani irin ƙarfin gwiwa a zuciyarta. Ta ce, "Jidda, dole ne ki kaskanta, dole ki zama abin tausayi, kuma abin kwatance. Amma ba kwatance mai kyau ba, sai kwatance na tausayawa. Ko maƙiyinki sai ya tausaya miki, Jidda. Domin yanzu iya yadda nake miki dalin ku. Ba zai taɓa yiwuwa ba ke kina rayuwa a cikin daula, ke da baki da wani gata da galihu. Baki da wani kyakkyawan asali, ke asalin ma mai muni babu shi. Har ki fiya ta samun gata da kulawa, kina rayuwa a haɗaɗɗen gida mai cike da 'yan aiki, ana miki hidima, ana girmama ki. Kina juya kan naira ta yadda kika so, kina ado da zinare.
Wai ke ce har mijinki wai yake wa uban da ba shine salar durowar ki duniya ba kyautar mota. Ni tawa ƴar tana can mijinta yana yawo ranar duniya tana karewa a kansa a kasuwa. Tabbas da sake. Ta faɗa tana ƙara sauri don ganin ta aiwatar da abin da ta yi niyya. Domin maganar zuciyar da take yi ya ƙara ingiza ta akan aiwatarwa. Tunda ta fito take cin karo da mutane jefi-jefi. Da alama jajanta mutuwar ne, ko dai mutanen suna da alaƙa da mamacin, wato ‘yan uwa na kusa, tunda dai an ce sutura sai gobe. Ta kusa ƙarasawa gidan, ta hangi Abba su uku shi da ladan ɗin masallacin nasu da kuma liman sun nufi gidan rasuwar. Da sauri ta faɗa gidan ta tsaya daga bayan ƙofar gidan, a cikin zauren ta laɓe a jikin ƙofar, inda ta san maganin bai fara aiki ba. Abba yana ganin ta zai tambaye ta ba'asi. Duk da mutuwa ce a makota, yana da kyau a yi haƙƙin makota don jajantawa, amma sai ya san ai duk gaggawa asara ta jira samu. Ma'ana duk saurin zuwan da take ta jira ya dawo daga masallaci ta tambaye shi. Tana ganin su suka shige, baki ta taɓe, zuciyarta tana ingiza ta. Kullum maganin ta buɗe a hannunta, saboda ɗan duhun da ya fara ratsa duniya na magariba. Sai ta kasa tantance wanne ne na fesawa a cikin gidan, wanne ne na sakawa a hancin gawar. Gurin katte baran ma da fesa na hancin gawar su ki suma mutanen gidan. Sai ta yi sadab sadab ta fita daga zauren. Tana fita ta ga wata yarinya tana tafiya tana yan waƙa da fitila a hannunta. Kiran da ta ce ta ara mata fitilar. Ta karɓa ta haska maganin ta bambance. Sai ta ba yarinyar fitilar ta juya cikin gidan. Tana iya jiyo yadda ake ta koke-koke a cikin gidan. Amma son zuciya ya hana ta tunanin cewa idan gawar ta ce ko ta wani nata za a yi wa hakan ba za ta ji daɗi ba. Shedan ya hana ta fahimci asiri babu kyau, saɓon Allah ne. Ta kasa fahimta haɗarin da yake tattare da neman biyan buƙata ta haramtacciyar hanya. Wato aiki da maganar boka da kuma amfani da gawar da a yanzu babu abin da take buƙata sai addu'a da neman gafara. Sannan kowa yana iya zama gawa a kowane lokaci, da ciwo ko babu. Babu jinkiri ga wanda lokacin sa yayi, sannan babu gaggawa ga wanda lokacin sa bai karasa ba. Zuwa wurin boka haramun ne, aiki da maganarsa ya saba da addini. Sannan ba ta ma tunanin shi aure lokaci ne. Bare ma yadda tana da auren sai na samun miji ne da kuma matsayinsa. Kuma hakan yana yin nuni da yin auren ta tilas, domin shi wanda za yi aikin akan sa tilasta masa za a yi. Kuma akwai haɗari ga aiki da bokanci ko yin asiri. Da sauri ta zazzage maganin a tafin hannunta, tana fatan Allah ya sa dai babu ita a suman da aka ambata mutanen za su yi. Tunda idan aka suma ita yaya kenan? Babu bata lokaci ta zage murya ta ce, "Malam kalla." Tana faɗa ta shiga tsakar gida. Ta hura maganin gaba ɗaya bi iska. Kamar almara take ganin kowa ya zube a inda yake ya sume. Tamkar gawawwaki haka ta ga mutanen babu wani mai motsi. Daga can gefen wata tabarma ta hangi Abba da Suleiman suna yashe tamkar gawar su ma ɗin. Bata jira komai ba ta nufi ɗakin Malam Kalla. Malam Kalla malami ne mahaddacin Alkur'ani sannan mai riko da addini. Ɗakin a cike yake da mutane, matansa ne sai manyan 'ya'yansa, amma kowanne babu bambanci da gawar, domin duk sun sume. Yana kwance a miƙe sambet, a lulluɓe shi da zanen gado. Yanayin yadda suke ya nuna ba daɗe da yin rasuwar ba. Wataƙila ma yana rasuwa aka sana a masallacin. Tana da fasa gabanta yana tsananta faɗuwa. Sai dai ba za ta yi wasa da wannan damar da ta samu ba ɗin. Ta san tana gama yin aikin komai zai daidaita su fara cin duniyarsu da tsinken tsire. Ba ta tunanin su ko za su tsallake wannan rana ba su mutu ba, tunda ajalin ba sallama yake yi ba, kowa mutuwa tana zuwan masa ne bagatatan. Tana tsugunna a gabansa, kafafunta na karkarwa, amma haka ta saka hannu ta buɗe gawar. Ta gan shi idanunsa a rufe kamar mai bacci. Maganin ta buɗe daga leda ta saka yatsu biyu ta tsakuro, ta nufi hancin gawar za ta zuba. Sai dai me? Sai ta ga gawar kamar ta ɗan motsa. Gabanta ya ba da ras, amma sai ta saka a ranta cewa tsabar ruɗanin da take ciki ne, domin gawa ai ba ta motsi, duk wanda ya mutu ya mutu. Ƙara nufa hancin nasa ta yi, ta ƙara ganin gawar ta ɗan motsa, hannun gawar ne yake ɗan motsi, amma kaɗan sai ka lura za ka gani. Ɗan jim ta yi, amma sai kawai ta ƙara nufa hancin gawar za ta zuba maganin, sai ko ta ga kan gawar ya ɗan motsa. Umma ta tsaya cak, ta juya ta dubi ƙofar shigowa amma babu kowa, kuma gidan shiru, sannan har lokacin babu wanda ya ƙara shigowa gidan. Kallon mutanen ɗakin dai don da tabbata cewa ita kaɗai take ganin gawar tana motsi ko akwai wanda yake taya ta gani, amma ta ga babu kowa sai ita kaɗai. Kawai sai zuciyarta ta raya mata cewar gizo ne idanuwanta suke mata domin su hana ta aiwatar da ainihin abin da ta zo yi, wanda ta samu wata dama. Tana tuno kuɗin da ta bayar na aikin, sai kawai ta ajiye leda a gefenta. Ta saka hannu ɗaya ta riƙe hancin gawar. Ta nufi hancin da ɗaya hannun mai maganin. Kamar daga sama kuma kamar almara, Umma daga hannun gawar nan mai motsi ya ɗago, kafin ta gama tantancewa hannun gawar ya damƙe hannunta. Tashin farko ta ji kubcewa fitsari da bata shirya masa ba. A yanda take a tsugunnan ta ji zanin ta jagab, ga tsananin tsoro da tashin hankali da kuma da na sanin yin wannan aikin. Tunda dai ta san gawa ba ta motsi, amma ita bayan motsin da gawar ta yi, gashi har hannunta ta riƙe. Jan hannun take amma sai ta ji tamkar an saka mayan ƙarfi, domin gawar ta riƙe hannun gagam kamar tare da hannun aka halicce ta.
Amma abin ya fara wuce gona da iri, domin abin ya fara wuce hankali da tunaninta. Ita ta zo don aiwatar da aiki a cikin 'yan mintuna, amma gashi wankin hula yana shirin kai ta dare. Ganin abin ba na ƙara ba ne, ta shiga ture gawar, amma gawar tana ƙami kawai dai ta riƙe hannun Umman ne. Umma ta fara tunanin kafa asirinta ya tono, tunda dai sai ta ambaci sunan mamaci sannan kowa zai dawo daga suman da ya. Gashi kuma yanzu gawar ta ƙi sakinta. Kina haka yana nuni da tonuwar asirinta ko yaya? Abu dai ya faskara, dan yanzu Umma ƙoƙarin kwata kanta kawai take yi. Ta ma saddaka cewa yiwuwar aikin da ta zo yi sai sa'a. Tana kici ne ya ƙwace kanta, ta zubar da maganin hannun nata wanda za ta zuba a hancin gawar. Amma ba ta shi take ba, wannan lamari ya girma tunaninta. Jan hannun ta yi da ƙarfi, ai kuwa sai ta ji gawar ta saka ɗaya hannun ta da miƙe kafar ta guda ɗaya. Shikenan Umma ta sare cewa asirinta na dab da tonuwa. Dan ta san idan har wani ya shigo gidan wanda shi bata yi aikin watsa magani da shi ba, to ta fara zargin zai ganta. Wannan yana nufin Abba zai san abin da ta zo yi. Kuma sakamakon da ta sani ba sai an faɗa mata ba. Kuma kowa zai san me ta zo aikatawa. Tunda gawar ba ta wani nata bace. Sannan me ya kai ta wajen gawa da ta riƙe mata kafa da hannu? Wajen kici ne ya ƙwace kanta dan sauran maganin da ya rage a ledar wanda take ganin shine ya rage mata, tunda na hannun ya zube. Tana rayawa a ranta idan ta samu ƙwace hannunta, sai ta tura maganin a hancin gawar. Amma ƙoƙarin ganin ta tsira ta ture ledar gaba ɗaya ya zube. Dama ba wani yawa ne da shi ba. Dan ta ga ledan ma iska ta watsar da ita daga kusa da ita, ta yi can gefe guda. Kukan takaici ne da na zuci wanda ya fi na fili ciwo ya kubce mata, dan ta tabbatar an kuma mace ta haifi mace. Wato asara dai ta wannan aikin ma an yi ta, kamar yadda aka yi asara aikin cokali. Yanzu abu ɗaya ya rage mata yadda gawar za ta sake ta. Addu'a ta fara son karantowa, don ta ga yanzu ita kaɗai ce ta rage mata, amma addu'ar ta kasa ambatawa ko da a zuciya ne, domin dama ba ta da ƙarfin gwiwar furtawa a fili. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.